Littafin Komai Rintsi kashi na 17. Bayan ya gama ya ajiye brush ɗin, sannan ya zo inda take zaune ya ce, "Ya dai?" Cikin irin na shagwaɓarta ta ce, "Ba zan iya ba, na gaji." Haƙuri ya fara bata, "I'm so sorry, ni na janyo miki kika sha wahala haka." Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. But I promise you hakan ba zai sake faruwa ba. Ta ɗan ɗaga kai alaman eh, ya taya ta ta tashi ta karɓi brush ɗin. Da kanshi ya yi mata kamar wata baby. Bayan sun gama ya ɗauko ta cak sai ya iso dining da ita tukunna ya ja kujera ya ɗaura ta a kai, sai wani lumshe ido take kamar mai jin bacci. Ya haɗa tea mai kauri ya ajiye a gabanta, sai ya ɗau plate da fork da ya zuba fresh potato da scrambled egg a kai, sannan ya ɗau mug ya zuba pepper soup na kaji a ciki. Duk ya ajiye a gabanta. Wata kujera ya ja kusa da ita ya zauna. A baki ya yi ta bata har ta ƙoshi, sannan shi ma ya ci. Bayan sun gama ya kwashe kayan wajen ya zo ya sake kai ta ɗaki. Tattali iri-iri ta gan shi ranan. Wannan kenan. Aliyu na kwance a ɗaki, yau bai je ko ina ba tun sallan asuba. Duk ya rame ya yi baƙi, ko abinci baya iya ci. Wayar shi ya ɗauka ya gwada kiran Fadwa. Ringing ɗaya biyu ta ɗaga. Ya yi sallama ta amsa, sannan ya fara gaisuwa. "Ya kike?" Ta ce, "You don't need to know." Jikin Aliyu ya yi mugun sanyi, amma ya daure ya ci gaba da magana. "I'm so sorry Fadwa for all that happened. I really don't mean it. Na yi hakan ne sab." Bata jira jin ƙarshen maganar shi ba, ta katse shi da cewa, "Wait, I don't need your damn explanation please. Ba abun da nake son ji daga gare ka malam. Dalilin da ya sa na ansa kiranka, ina so na maka iyaka da ni ne. Ba zan ƙi ƙanwarka ba saboda ni na san mutunci kuma na san karamci, sannan bana manta shi. Dan wani abu ƙalilan ya samu bawa, kar ka sake kirana ko mun text, sannan ko a hanya ka ganni kar ka yarda ka nuna ka san ni, sannan lastly kar ka sake tunanin zan canja ra'ayina. Ina kan bakata ɗin nan dai." Ɗiɗɗit ta kashe wayarta tare da jan abun tare da ba tare da ta ji abun da zai faɗa ba. Wani zufa ne ya keto ma Aliyu, ya rasa inda zai sa kanshi ya ji daɗin rayuwa. Dama Fadwa ce kawai hope nashi, to gashi ta watsa mai har ƙasa mai duwatsu a idanuwa. Hawaye ne ke bin ƙasan idanuwansa kasancewar a kwance yake. Ya lumshe ido yana tuno yadda suke a da da Fadwan shi, da yadda abu ya zo ya kwaɓe. A gaskiya ya san Fadwa na son shi kuma shi ma yana son ta, tana son shi sosai matuƙa. To amma me yasa ya yi haka? Duk wannan zuciyarsa ke faɗa masa. Ya tashi ya alwala ya yi sallan walaha tare da wasu addu'o'i. Bayan ya yi tahiya sai ya karanto addu'ar neman zaɓin Allah kamar haka. Bayan ya idar ya yi addu'o'in shi ya shafa, ya ɗan jingina da jikin bango ɗakin, haka bacci ya yi gaba da shi. Fadwa kuwa bayan ta yi kashe wayan sai ta ajiye wayar, ta ɗau remote da ke gefenta ta kunna TV, inda ta kai channel na Zee World ta samu ana maimaici na The Bird. Tana kallo ne kawai amma hankalinta baya gurin, yana gun Aliyunta. Ya zama dole ta yi mishi haka saboda a ganinta baya son ta da gaskiya, shi yasa ya yi mata abin da ya yi mata. Don ita a tunaninta wanda kake so ba ka ƙinsa don wani abu mummuna ya same shi, sai dai in daman son ba na gaskiya ba ne. Ba za ta sake barin wata mu'amala ta sake shiga tsakaninta da Aliyu ba. A ranta take faɗin haka, a haka har bacci ya yi awon gaba da ita. Aliyu babu abin da yake sai mafarkin Fadwa, haka ita ma mafarkin nashi take yi, kuma abun da zai baku mamaki shine mafarkin abu iri ɗaya suke yi na sun fahimci juna har sun yi aure kuma ba sa ganin za su iya rabuwa da juna. Sai da aka kira sallan azahar tukunna Aliyu ya farka. A ran shi yana sake Ayyano irin mafarkin da ya yi. Daga baya dai ya miƙe ya shiga toilet ya yi alwala ya tafi masallaci. Bayan ya dawo ya yi wanka sannan ya fita zuwa gidan wani friend ɗinsa. Fadwa kuwa ba ita ta tashi ba sai wajen ƙarfe 4 na yamma. Ta yi brush ta wanke fuska ta fito neman abin da za ta ci. A can cikin ɗaki na hango Umma na zaune a ƙasa, duk rikicin duniya sun mata yawa, gabaki ɗaya ta sukurkuce ba ta zuwa aiki yanzu sakamakon haɗa bakin da ta yi da wancan likitan, wurin aikin su ɗaya dama. To tun da aka gano abun da suka yi sai aka sallame su har likitan aiki, kuma ba za su sake samun wani aiki ba sai dai irin wani abu da za su nema ba aikin asibiti ba, saboda babban asibiti ne ta kama su hannu dumu-dumu da mummunan laifi, kuma ta yi signing musu cewa za su iya aikata kisa idan har suka ci gaba da aiki da hukumar kiyaye lafiya ta al'umma. Don haka they were remove all. Ba ma abin da ya fi damun Umma kenan ba, babban damuwarta shine yadda yaranta kaf suka koma against her, don ko da aka faɗa ma Faruk ma abun da ta yi bai bi bayanta ba, baya ma kaman Jalil, duk ya fi jin haushinta, dan ma uwa ce babu yadda suka iya, sai dai kawai suka yi ƙoƙarin ganar da ita gaskiya. Ko zuwa gaida ta Jalil baya yi. A cikinsu Faruk ne kawai ke ɗan biye mata yanzu, don haka ta ɗau waya ta kira shi wai don Allah ya zo ya yi ma ƙannensa magana, ta san za su saurare shi. Haka ta yi nadamar abin da ta yi kuma ta yi alƙawarin zama da kowa lafiya. Ta yi ta mishi kuka, shi kuma a gaskiya ba zai iya jure kukanta ba. Haka ya yi mata alƙawarin in ya zo komai zai koma daidai, amma sai ya tabbatar da cewa ta gyara ta daina abin da take yi. Ta yi ta mai rantse-rantse kan cewa ta daina kuma har abada ba za ta sake wa kowa hakan ba. Ƙarshe dai yanzu sun gama magana akan zai zo ranar Sunday, yau kenan. Around 2 na rana Faruk ya iso. Yadda ya haɗa kan 'yan uwan nashi ya yi musu magana ta fahimta, ya gargaɗe su irin yadda uwa ta yi nadamar abin da ta yi tare da alƙawarin ba za ta sake yin hakan ba. Daga ƙarshe dai suka amince akan za su je har da ita don roƙon gafarar abun da ta aikata wajen Momi da 'yar uwarsu. Sannan Baffa kuma za su yi fixing ranar da za su je Abuja su same shi su taya ta roƙon gafara a wajen shi. Sannan ita kuma ta yi ƙoƙarin zama da kowannensu lafiya. Washegari da safe suka shirya, Umman Jalil da Faruk suka shirya ne suka je. Alhamdulillah Baffa bai nuna wani abu ba, ya ce babu komai ya wuce, sai dai kawai fatansa makamancin haka ma kar ya sake faruwa. Umma ta yi mishi alƙawarin insha Allah ba za su sake ba. Nan ya ta jan hankalinta har da yaran kar su riƙe amanar junansu, kuma Aisha Fadwa 'yar uwarsu ce, su yi ƙoƙari su ringa nuna adalci a tsakaninsu. Suka mishi alƙawarin daga yau komai ya wuce, za su zauna da junansu lafiya cikin amana da kwanciyar hankali. Daga ƙarshe suka yi sallama suka tafi. Ba Baffa haƙuri da Anty Rauda ta ji daɗin al'amarin. Sai da yamma suka iso. Faruk ne ya yi transferring kuɗi a akawun na Umma, duk da ta faɗa mai tana da komai na buƙata, kuɗin ma tana da shi enough. Ya ce babu komai, 500 ne kawai, 500,000 ne kawai. Ta yi mai godiya, ya ce ba komai. Ranar da Umma ta ɗan samu yin bacci mai daɗi, sai dai tana tunanin yadda za ta tunkari Momi da kalmar haƙuri, don ta san har ga Allah ta cutar da ita babu adadi, amma dai ta sa wa ranta insha Allah ba za ta yi ƙasa a gwiwa wajen ba ta haƙuri ba. Bayan tafiyar su, Anty Rauda ta kira Momi ta sanar da ita yadda aka yi kaf, sannan ta ƙara da cewa don Allah ta yi haƙuri ta yafe mata ba don halinta ba, Don ta ce gobe za su zo gidan su Momi. Momi ta fahimci Anti Rauda kuma ta san ba za ta sa ta yi abun da ya cuce ta ba. Don haka ta amince da batun. Anti Rauda suka yi sallama. Momi ta sanar da Fadwa da Hajja abun da ake ciki. Hajja ta ce ba komai, Allah ya ƙara shiryar da mu baki ɗaya. Suka ce amin. Washe gari around 8 a.m. suka nufa gidan su Momi, kowannensu da irin tunanin da yake. Suna isowa Faruk ya yi horn, mai gadi ya buɗe gate suka shigo. Parking ya yi sannan suka fito suka nufi cikin gidan. Da sallama suka shiga, Umma ce a gaba su kuma suna biye da ita. Babu kowa a falon lokacin, so sai suka yi sallama. Fadwa ce ta ansa tare da fitowa. Ba ta yi mamakin ganin su ba saboda ta san da zuwansu dama. Ta gaida su cikin girmamawa suka ansa jiki da sanyi, musamman ma Umman Fadwa. Ta ce bari kira Momi. Umma ta ce yauwa. Fadwa ta juya kiran mominta. Kura ta sanar da Momi sai ta ce ta ce musu tana zuwa, sannan ta je ta faɗa ma Hajja cewar sun zo. Farwa ta je ta faɗa hakan Momi, sannan ta ce ta sanar da Hajja, sai ta fito ta je ta ɗauko musu drinks da cup ta kai musu. Faruk ne ya ce sannunku, ta amsa da yawa tare da jin daɗin ganin 'yan uwan nata.
Fadwa ta juya za ta tafi kenan sai ga Hajja ta fito. Ta ƙaraso ta zo ta zauna, dukkan suka gaida ta, ta ansa da fara'arta. Fadwa na shiga Momi ma na fitowa ta zo ta zauna suka gaisa. Bayan sun zayyana musu dukkan dalilinsu na zuwa, ga mamakin su Hajja da Momi suka nuna musu ba komai ya wuce. A nan suka fahimci junansu. Sallama suka ji sai suka ansa dukkan suka mai da kallon su ga ƙofa don ganin waye. Taslim ne ta shigo, dama Umma ta ce ta same su a gidan. Ta ƙaraso ta zo ta gaida su Momi cikin girmamawa, suma suka amsa cikin kulawa. Ta ji daɗin ganin su haka sosai. Ta tambaya ina Fadwa? Momi ta ce wato ita ce damuwarki ko mai yar uwa? Cikin zolaya sai dukkansu suka yi dariya. Momi ta ce ki shigo tana ciki, idan kun gama sai ku zo tare ko? Taslim ta ce to. Ta tashi ta shiga da bebinta mai kama da ita. Ta samu Fadwa a falon Momi. Da sauri Fadwa ta tashi ta yi hugging ta rungumi yar uwan nata, a ranta tana jin daɗi sosai. Sun yi murna dukkansu. Fadwa ta karɓi bebin Taslim tana mata wasa. Taslim ta ce to. Momi ta ce mu je dukkanmu fa. Fadwa ta ce to mu je. Suka tashi suka nufi falo. Taslim na gaba, Fadwa na biye da ita har da bebinta. Suka ƙaraso tare da neman guri suka zauna. Nan su Momi suka ta yi musu nasiha. Bayan sun gama su Umma suka yi musu sallama suka tafi. Taslim kuwa sai da yamma ta tafi. Bayan sun gama ya Faruk ma ya koma gida abunsa. Daga ranar komai nasu ya koma san barka. Wannan kenan. Aliyu ne kwance a ɗakinsa, duk damuwa ta ishe shi har ya rasa yadda zai yi da rayuwar shi. Duk ya sauya, wanda ya san Aliyu da yanzu in ya gansa dole ya ji mamaki. Yana cikin damuwa over, ya rasa ya zai yi, mutuwa zai ko rayuwa zai yi, sai Allah. Yana cikin tunani sai ya tuno da Sima. A ransa ya yi tunanin ya yi mata magana ko za ta taimake shi, don ya san yadda take da Fadwa, dole za ta saurare shi. Wayan shi ya ɗauko ya fara neman nambanta, yana samu ya danna mata kira. Ringing ɗaya, biyu, sai na uku ta ɗaga, ta yi sallama ya amsa. Bayan sun gaisa yake tambayar ta ya Siraj, ta ce mai lafiyan shi ƙalau. Ya ce kin san menene nake so da ke? Ta ce mishi a'a. Ya ce na san kin san duk abin da ke faruwa tsakanina da Fadwa ko? Ta ce menene kenan? Ina yanzu kan kun zamo ɗaya ai. Ya ce kina nufin ranar da suka zo gidan nan? Ya ce kina nufin ranar da suka zo gidanmu ba ta ce miki komai ba? Sima ta ce wallahi ba ta ce min komai ba game da kai ba.
Ya Aliyu ya ɗan yi shiru yana tunani, wato ma ba ta damu da shi ba ko, tunda ko maganar shi ba ta yi. Ya ce, "Shikenan, dama so nake yi ki taimake ni ki yi mata magana, kwata-kwata ba ta son saurare na, ba ta so mu fahimci juna, kuma wallahi ba wani abu ba ne ya sa na yi mata haka illa dan ina son kare mutuncin gidanmu, amma wallahi har abada ba zan iya daina son Fadwa ba." Ya yi mata bayani daidai, daga ƙarshe ta ce mai za ta gwada yi mata magana. Ya ce to, ya gode. Ta ce ba komai, sai ya kashe wayan. Sima ta jima tana tunani kafin nan Suraj ya shigo ɗakin, dan bai fara zuwa aiki ba tukun. A zaune ya ganta, da gani tana cikin damuwa. Ya ƙaraso inda take, ya zauna a gefenta, ya ɗan sa hannunsa ya ɗan danna kafaɗarta, ya ce, "Ke da waye, sweetheart?" Ta kwanto da kanta kan ƙirjinsa, ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Ya Aliyu ne wallahi." Ya ce, "Me ya same shi?" Ta ce babu komai, akan maganar su da Fadwa ne. Nan ta koro mai yadda suka yi. Ya ce mata, "To ai sai ki kira ta ki gwada yi mata maganar ko?" Sima ta ce, "Eh, zan kira ta, amma sai zuwa anjima." Ya ce, "To Allah ya kai mu anjima, amma bana son fushin nan gaskiya, just smile for me." Murmushi ta yi kuma ya ce, "That is my love." Kissing nata ya yi a goshinta tare da ɗago ta ya gyara mata kwanciya a kan gadon, shi ma ya dawo ya kwanta a gefenta tare da janyo ta jikin shi har suna jin heartbeat na junansu. Ya soma shafa gashin kanta, a haka har ta yi bacci, shi ma baccin ya yi. Sai part 3 suka tashi. Alwala Suraj ya tafi masallaci, ita ma ta yi alwalan ta yi sallah. Tana cikin yin lazumi ya shigo da sallamarsa, ta amsa, sannan ta ci gaba da abin da take yi. Bayan ta idar ta yi addu'o'inta ta koma ta bayan ta yi addu'o'inta sannan ta tashi a kan sallaya ta koma inda yake. Ta ɗauki wayarta ta kira namban Fadwa. Ringing na farko Farwa ta ɗaga, don lokacin wayar na hannunta tana ɗan wasa da shi. Fadwa na ɗagawa ta yi sallama, Sima ta amsa, suka gaisa. Fadwa ta fara zolayar Sima, wai ina ta baro angon nata ta zo nan ta maƙe tana waya. Sima ta ce, "Gashi nan yana bacci, bacci yake wallahi." Farwa ta yi dariya ta ce, "Kin hana shi fita kenan ko?" Sima ta ce, "Ke kuma ina zai je, gani kusa da shi." Duka suka yi dariya, haka suka yi ta hiransu suna dariya kafin Sima ta kira sunanta, "Fadwa." Fadwa ta ce, "Na'am." Sima ta ci gaba, "Ina son mu yi wata muhimmiyar magana da ke ne." Fadwa ta ce, "Wace magana ne kenan? Go ahead then." Sima ta ce, All about Ya Aliyu." Dan wani faduwar gaba ta ji, amma ta daure ta ce, "What about him kuma?" Sima ta gano canjin da ta samu duka maganan nan, don haka ta ce, "It is nothing, kawai abin da ke faruwa ne a tsakaninku. Ya kamata a ce kun daidaita shi, please. Wallahi Ya Aliyu yana son ki, don Allah ki yi mai afuwa, ba don halin shi ba. Even enough na san ya miki laifi babba, amma please it be gone, please." Fadwa ta ce, "Shine ya aiko ki kenan?" Sima ta ce, "Ni bai aiko ni ba, be serious please." Fadwa ta ce, "Kin san me?" Sima ta ce, "Sai kin faɗa." Fadwa ta ci gaba da cewa, "Ki haƙuri kawai, because bana tunanin zan sake bashi any chance. All about me profit mun baya so na ne ai, tunda har zai iya cire ni a rayuwarsa lokaci guda, zai iya fidda ni a zuciyarsa. Ni kuma I can be with the man who can even be by side, who cannot understand me and be with me during hard moment." Sima ta ce, "Gaskiya ne wannan, kuma ni na san Ya Aliyu bai kyauta miki ba, amma don Allah ki fahimce mu, ba wai baya son ki bane ko kuma ba zai iya cire ki a ran shi ba, a'a,
Kawai ya yi hakan ne saboda wani abun, amma ni na san to the moon Aliyu na son ki. And he always want to be with you. I promise you that. Farwa ta ce, "Just let me please, Sima. You are just protect me." Sima ta dame ta da kira, sai ta yi switch off na wayan nata. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode.